Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ma kowa barka da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyon yau insha Allah za mu yi bayani a game da if, elif and else statement a Python. Idan ban manta ba, a wancan bidiyo ɗin na yi bayani a game da conditions. Idan baka san menene condition ba, yana da kyau ka koma ka kalli wancan bidiyon ɗin, saboda a wannan bidiyon za mu yi amfani da condition sosai. Don haka yana da matuƙar muhimmanci a ce ka san shi kuma ka fahimce shi. Menene if, elif and else statement a Python, sannan kuma ya ake amfani da su? So if statement ba wani abu bane ba mai wuya a Python. Bari na fara nuna muku syntax ɗin shi kafin na zo na yi muku bayani akan yadda yake aiki. Wannan shine syntax ɗin: if condition else. So da farko za ka zo ka yi declaring ɗin if statement ɗinka, sannan sai ka saka condition ɗin da kake so ka saka. So sannan bayan ka saka condition ɗin, za ka zo ka saka wannan colon ɗin a gaba. Bayan ka saka colon ɗin a ƙasa, sai ka zo ka saka abin da kake so Python ya yi maka. Idan printing ne, sai ya maka printing ɗin abin. Idan wani aiki ne, idan wani calculation ne, Python ya yi maka. Idan kuma condition ɗin ya saba, misali kila a ce false ne, zai je wurin wannan else statement ɗin nan ya yi printing ɗin abin da yake a ƙasa. So already Python yakan duba ya ga condition ɗin in ya kasance true. Duk abin da ka gani nan a sama, Python yakan duba shi ne ya gani idan ya yi daidai da true. Idan true ne, zai yi wannan. Idan kuma false ne, sai ya yi wannan else ɗin a ƙasa. Kamar misali yanzu mu ce if 2 is greater than 1, print yes, else print no. So abin da yake faruwa shine wannan shine condition ɗin da muka bayar: 2 is greater than 1. In 2 is greater than 1, idan amsan ya kasance true ne, so Python zai yi executing ɗin wannan print function ɗin. Idan kuma ya kasance false ne, Python zai yi printing ɗin wannan. So da wannan if and else statement ɗin ma za ka iya gano abin da yake true ne ko false. Kamar misali, kamar yadda muka yi nan, if 2 is greater than 1, print yes. Gani? So yanzu da a ce 2 is not greater than 1, yanzu bari mu ce a ce 2 is greater than 3, kun ga, ko kuma mu ce 4. Kun ga 2 is not greater than 4 ai. So idan ya bamu false, kai tsaye Python zai je ga else statement. Kun gani, amsa da zai kasance no. Saboda ni? Saboda wannan condition ɗin is equal to false. Da a ce true ne, Python zai yi wannan, amma saboda false ne, zai je kai tsaye zuwa else statement. So a Python akwai wani abu da nake so ku lura da shi. Wannan ɗin shine indentation. A duk lokacin da ka yi declaring if statement, to dole ka kula da wannan indentation ɗin, saboda idan baka saka shi ba, Python zai baka error. Dole ya kasance ka saka alama ta wanda Python zai nuna cewa eh, akwai code a ƙasan wannan if statement ɗin, saboda kun san na gaya muku already Python yana executing ɗin code ne line by line. In ya duba line sama, sannan sai ya zo ya duba na ƙasa, ne ya duba na haka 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 da yake tafiya. So wannan shine, ka tabbatar da ka saka tab ko kuma ka sa space huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wannan shine indentation a Python. To sannan kuma duk wani code da zaka saka a tsakiya, dole sai ka yi indenting ɗin shi da code ɗin da yake a saman shi. Ba zai yi ka zo ka saka shi kawai randomly a warwatse ba haka. So dole ya kasance ka sita shi da ɗan uwan shi, code ɗin da yake a sama. So wannan shine.
Bari mu yi wani simple program haka wanda zai ƙara sa a fahimci abun. Let's say a ce ƙila ka tambayi, ƙila kana so ka cike soja, ko? Kila za a tambaye ka ya age ɗinka, me age ɗinka? Sai ka ce me shekarunka, kila sai ka faɗa. So kun sani a tsari na soja akwai wasu shekaru wanda ke idan baka kai su ba za ka iya yin aikin soja ba, idan kuma ka wuce su ma ba za ka iya yi ba. So let's say yanzu ba a program ɗinka zai tambayi age ɗinka. Already shi programmer ɗin wanda ya tsara program ɗin bai san shekarunka ba, kaga kai ne za ka saka shekarun da hannunka. So let's say yanzu a ce ka je kana so ka cike form amma shekarunka bai kai ba. If age is less than 17, kuma bari mu ce 18. If age is less than 18 ko, print shekarunka ba su kai ba. Else print za ka iya aikin soja. So by default Python zai karɓi input daga users ya saka shi a cikin wannan variable ɗin na age. So wannan ɗin shine condition. Na yi bayani akan condition a bidiyon da ya gabata. So condition ɗin zai duba ya gani, idan ya kasance true, Python zai duba wannan, idan kuma ya kasance false, Python zai yi wannan ɗin. Let's say bari mu yi running ɗin shi yanzu. Me shekarunka? Zan ce shekaru na 17. Sorry, na yi kuskure. Me kuskuren? Kusan na gaya muku cewa duk abin da ka yi karɓa daga console, by default Python yakan ɗauke shi ne a matsayin string. So yanzu shekarun da na sa, Python yakan ɗauke shi ne a matsayin string, sai na yi converting ɗin shi zuwa integer. So bari mu ƙara jarabawa mu gani. Me shekarunka? 17. Shekarunka ba su kai ba. Kun ga already Python ya min printing ɗin cewa wato in kula shekaru na ba su kai ba, ba zan iya cika aikin soja ba. So let's say a ce shekaru na sun fi 18 ɗin. Me shekarunka? Sai na ce 19. Gani, Python ya min printing ɗin za ka iya aikin soja. So wannan shine. So wannan shine. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu yi bayani akan chain condition, ma'ana if wanda yake an haɗa shi da wani if condition, an kulla an saka if condition a cikin if condition, insha Allah. So mu haɗu a bidiyo na gaba. Allah ya kai mu ya ba mu nasara. Kar a manta a yi mana like kuma a yi subscribing, sannan a danna ƙararrawa domin ganin sabbin videos ɗinmu da za mu saka nan gaba. Mun gode ƙwarai.